Bature, Turawan Faransa sun ka ce qui n'a rien n'est rien. Duk wanda bai da komi to shi ba kowa ba ne. An gane ko? Wannan ba gaskiya ba ne. Mutum na iya zama bai da kuɗi kuma Allah ba shi wata baiwa. Su kuɗi wasila ne ba gaya ba. Da kuɗi sun zan gaya gare ka, ka halaka. Dan ko samu su kai da waya maka ci, sai dai ka mutu a gadi. La wallahi, ya ce na rantse da Allah, walau anna abaka anafa ala Abdi Manafin, ko da babanka anafa ya wuce daraja Abdi Manaf cikin abin nan gidan musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka nan ba ne? Anafa shine wato zada, ma'ana ya wuce su daraja, ko kuma bai kai can ba, mubalaga ce yayi. Fi'ilin shi sulasi wanga anafa yunifu ne, fi'ilin shi sulasi nafa yanufu naufan, sai a ce za.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi da muke gabatarwa na mako-mako a nan masallacin Mai Kadizel da yake a nan Yamai, Jamhuriyar Nijar. Yau muna biyu kenan ko daren uku ko? A? Ko na huɗu na? Na huɗu ko? E, na uku daren huɗu kenan aran ma ga watan wato Rajab kenan, watan bakwai ko? Hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, na Turawa yau 23 ga watan 12, miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi wasallam shekara ta 2025, kamar yadda suka ci. To, kamar yadda muka sani, karatu ya dan canza salo saboda waɗansu uzura da suka gitto. Mun ga karatun Risala ta Ibn Abi Zaid Alqairawani, mun kawo wajen karatu da ake yi a cikin sallah, sai mun ga ba wata fa'ida mu yi gaugawa ba a yi bayani ba kan yadda kurakuran da muke yi a cikin kiran sallah da iqama da kuma ita kanta Fatiha da kuma alal aƙalla sura guda 10, ko ba haka ba? To sai mun ka ɗauki cewa insha Allahu ta'ala sati 2 masu zuwa, tunda wata yanzu wanga ya kama, alal aƙalla muna da karatu watakila huɗu gabanmu, ko ba haka ba? In an kai na wannan sati, za a iya samun sati 3 ko? Tunda yau nawa ga wata? Yeah? Karatu uku ne za a samu ko? Tunda karatu uku da ya nake tunani. Ba su wuce karatu uku. An shiga cikin shafi. To, mu ta dai wa abin da Allah ya kaddara. In an samu karatu huɗu bayan wannan ta yi, mun gane ko? Kenan da wannan sati da wanda zai zo na saman shi, za mu gani in lokaci na ba mu dama sai a yi sura biyar biyar. Mun gane ko? In kuma lokaci bai ba da dama ba, ka a yi gaugawa a zo a yi aikin da bai dace ba, sai a yi sura uku uku huɗu. An gane ko? Yadda karatu zai kyau, saboda akwai masu saurare daga nesa. Ba gaugawa muke yi ba, a samu dai abin yayi kyau. Ita kanta muƙama yanzu tana yiwa in lokaci bai ƙure ba sai a yi safha. Bari mu gani in za a bi ta biyu, don muƙaman nan tana da tsawo. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ita ma wannan muƙama dai dole biyu biyu, karatu biyar za ta ƙare. To in ta ƙare, in Allah ya samu na cikin masu rai, bayan sallah, ana ganewa ko, za a zo ne ita muƙama ita kanta za a yi. Ma'ana tunda muƙama uku za su saura, kuma sati nawa na aka yi? Sati 4 na aka yi, wata ɗaya. To daurewa za a yi bayan sallan magariba a yi rabin muƙama. In ce rabin muƙama, ba muƙamar don littafin ba. An gane ko? Bayan isha'i a yi rabin muƙama. Kenan sai zama to cikin karatu sati 3 za a kai ƙarshen Muƙamatul Hariri in Allah ya ƙaddara. Daga nan matakin da za mu ɗauka, Shine shekara mai zuwa sai a daidaita karatu. Muqamatul Hariri da Muqamatul Hamadani za a dawo da su, sai a yi musu karatu na tsanaki. Saboda da yawan muqamat da cikin da sun ka gabata, da yawa daga cikin 'yan uwa ba su samu halarta ba. To kuma ɗaukar da an kai can wancan karatu ta yi gaugawa, amma dai alhamdulillah tun da an yi ɗaukar, kenan sai a dawo insha Allah ta'ala a sa karatun gaba. Lokacin in za a maimaita ta ta biyu za ta yi muna sauƙi ƙwarai da gaske. Dalili saboda an taɓa yin wato karatun. To, muna gani ba? Mu je karatu ko? To, a shafi na 546, haka ne? Sai ya ce wa ahsana qawla man qal, kenan a shafi na 545 ya ce wa ahsana qawla man qal, kenan kai mamakin kyawun magana wanda ya faɗa. Ya ce domin akwai magana mai kyau, akwai wanda magana take mara kyau. Shi yasa Allah ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Wasu suna ganin cewa kamar duk mutumin da bai huɗu wata magana ba kamar tsoro ne yake shi. Ba tsoro ne ke sa ba a haɗin wani abu ba, kallon makoma. An gane ko? Kowa duniya kana iya ga mai magana, amma makoma abin da za ka gayin shi ne ake kallo. Da ka faɗi magana ka yi nadama kan ta iya tsawon rayuwa, ka gara baka faɗa ba. Aiki ba mutane kashe mutum ba wani abu ne mai wuya ba, amma kallon mi zai biyo baya shi ke sa wani bai kashe mutum. Amma wani sai ina gani, a'a, me yasa baka faɗa kaza ba? A'a, bambanci ne. Akwai wani mutum da ake ina ya tuna kissa shi kafin mu shiga cikin karatu. Ya haɗu da wani alaran abokin shi na, an gane ko? To irin mutanen gana masu zahi, sai suna cikin wa'azi suna zagin mutane. Kaga wannan kuskure na. A cikin wa'azi babu zagi, sai dai akwai raddi da kuma bayyana dalilai, kuma babu kaskanta, an gane ko? In ba kafirai ba ko mutumin da ya zo da abin da yake shirka sa cikin musulunci. A'a, in dai ɗalibin ilimi da ɗalibin ilimi ne za mu tattauna a ilimi, to hujjoji za mu kawo. Da ka soki ƙabilar wani, ba raddi kake yi ba, jahiliya ce. Dan babu wanda ya zaɓi kanshi cikin ƙabilar da Allah zai yi shi. Da ka zagi gidansu wani, an gane ko? Kenan ma'ana yanzu kai gidanku ne kake tsarkakewa. Da ka zagi ƙasar wani da jihar wani, duk wannan ba shi muke magana ba. In dai mutum ya ce abu kaza addini ne ko akwai cikin addini, to ka bani hujja in baka hujja. To shi wannan mutumin sai ya zama to wani lokacin yana zage-zage, ya zakira wani, wani ya zage shi. Kaga zagi bai daga cikin da'awa. To sai suka haɗu da wani mutum, ka san abokinka da tabbashinka suna iya gaya ma gaskiya amma cikin ruwan sanyi. Muna ganewa? Sai ce kai wani, na ga wa'azinka kana zagin wani Alaramma, wani Alaramma na yake zagi, na ga wa'azinka kana zagin wani Alaramma. Sai ce amma ka bani mamaki. Ya ce bambancin shi da kai, ya ce ka san mutumin da ya haddace Alƙur'ani izu 60 duk duniya babu zagin da bai iya haddacewa. Ya ce amma bambancin shi da kai hankali ne hika, shi yasa bai zagin ka. To da haka a gyara halshe jama'a wajen da'awa da wajen nuna mutane gaskiya. In ka gaya ma mutum gaskiya, in ma ya ki ba dole ba ne, Allah bai ce dole in ka hudi sai an ɗauka ba. Waɗanda suka fi kowa kima da daraja su ne annabawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam har ya mutu ya koma ga Allah, a garin su Makka a cikin ƴan uwan shi akwai wanda ba su da annabin Allah ba ne. Allah ce wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. To kai waye dole na sai an yarda da mallamtarka? Annabta ma ba a yarda da ita ba. Ta annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowace annabta kima da daraja, ko ba ka nan ba ne? To akwai wanda ba su yarda annabtar shi ba. To kai don ana ce ma dan ustazu ko ana ce ma mallam, sai ka ce dole kowa sai yarda da kai mallam na. Shi yasa wani in baka ce mai malam wani ba ko ka ce mai shak, sai shi rinka gaba da kai. Dole na sai an yarda kai shak na, ba dole ba ne sai an yarda kai shak ne ko malam. Kai da awa ka faɗi abin da Allah ya ci, wanda ya yarda ya yarda, wanda bai yarda ba kai ka halicce shi ba, za a haɗu gaban Allah. Allah ya kyauta. To mu shiga karatu. Yace innal ghariba, lalle al gharib baqo, an gane ko? Daga al ghurba ne, shine mutumin da yake bako. Mun gane wannan ko? Wato galibin wannan kalima suna ganin ta daga fakuwa ne, daga wato gharaba yaghribu, gharabati shamsu, rana ta faku, saboda bako zai tafi inda ba a ganin shi. An gane ko? Innal ghariba, lalle bako, at-tawila dhaila, mai, bari mu fassara kafin mu dawo zuwa ga ma'ana, mai tsawon jelaku ko mai tsawon wutsiya shine azzail. To al'ada ce ta masu kuɗi da masu wadata su rinka yin sutura da wani bi tana mi, tana jan ƙasa. Shi yasa alamar ɗan Afirka yayi kuɗi shi babban riga wanda ya bajewa haka.
Shi zo cikin salon shi kadai, ka dibi salon wanda mutum huɗu ga zama, sai kaga mutum guda ya zama haka. Ya zamana kuma ya buɗe, wai dinka wani ya zamana fa. Shi in ya zamana nan kuma sai shi babbar riga pap haka, sai shi haka, sai shi bankare wa kasan tare ni. Shin hada? Haba. To, a tsawila zail, kamar yanzu kun ga idan abin da al'ada ce da ta zo muna daga ƙasashen Yahudawa, mata amare, akwai ta riga da ake yi, horar riga, rob ko wanda suke ja ɗin nan, ai alama ce ta wadata. To shi na ya ce innal ghariba, baƙo, at-tawila dhail, mai jelaku masu yawa, mai wutsiya mai yawa, tunda dan adam bai da wutsiya, ma'ana wutsiyar rigar shi, ana nufin mawadaci, kinayatun anil ghina. An gane ko? Larabawa suna da abin da ke cewa kinaya, ka duba shi akwai cikin Alqur'ani, akwai cikin ilimin balaga, ka diba cikin Albalaghatul Wadiha a cikin babi na kinaya. An gane ko? Zaka gan shi. In ka diba cikin Dirasatun fi Usulut Tafsir na Ustaz Dr. Kabir Yunus, zaka ga alkinaya. An gane ko? Da anwa'ul kinaya, da asbabul kinaya, da kuma asraruha albalaghiyya. Mai wadata, mumtahanun, abin wulakantarwa ne. Mumtahan daga mahin ne, shine kaskantacce. A iya bincike na ban ga mahana ba a cikin Larabci fi'ili sulasi, amma akwai imtahanahu, ya wulakantar da shi, daga mahinun ne, shine kaskantacce. Muna ganewa? A? Yawwa. To idan bako ya zamanto kaskantacce mawadaci, ya ce to fa kaifa halu gharibin ma lahu qutu. To ya zaka ganin halin bakon da shi ko bai da ma abincin da zai ci? Ko garin ku kake baka da abincin da zaka ci, ya karkata kari. To balantana kuma kana bako, tunda in kana bakunta galibi baka da yan uwa, ba kuma wanda zai baka kima da daraja in ba Allah ba. Shi yasa in kana bako dole sai ka yi mi? Sai ka yi taka tsantsan. In kana bako sai ka yi taka tsantsan. Wanda bakunta tana sawar kullun in Allah ya ma ni'ima, mutane ba sa kallon ni'imar da Allah ya ma suna amfanuwa da ita, bakunta ka suke kallo. Yanzu in ka zo ga gari kai kuɗi, sai a ce ai nan ya zo da kaya ne. To abin da muka tambaya, Allah bai san ya zo da kaya ne ba, ba shi arziki, kuma ya san ku yan gari na bai ba ku ko kana an kai. Idan mutum ya zo ga gari ya yi karatu yana da ilimi, sai a ce a'a, ai nan ya zo ya yi almajiranci. A an san da ya zo asbabu ya ɗauka Allah ya bashi. Idan mutum ya zo Allah ya bashi mulki, sai a ce ai ba ɗan gari ba ne. An gane ko? To in dai ya samu waɗannan abubuwan ta hanyar da ta dace, me matsala? Sai in zalunci ya yi. To amma sai ga mutane suna cewa ai bako ne, ai bako ne, ai bako ne. Bakuntar in tana tare da alkhairi, duk ƙasar da kaga ta ci gaba a duniya da baki take mu'amala. Yau ƙasar da tafi kowace ƙasa ci gaba a duniya, irin tsari na duniya muke zance ba tsari na addini ba, ita ce ƙasar America. Ko ba haka nan ba ne? To America ƙasar baki ce. Turawan Ingila zuwa sun kai, baƙaƙe kai su an kai, mutanen Portugal kai su an kai. An gane ko? Sannan kuma mutanen Faransa, tunda lokacin da an kai yaƙi Faransa ta ba da sojoji don a 'yantar da Amerika daga Ingila, zuwa suka yi. Yanzu Amerika tana karɓar baƙi daga ko'ina a duniya. To shi yasa Obama, kun san duk shugaban ƙasar Amerika idan ya sauka zai rubuta littafi. Ya ce abin da ya sa Amerika take gaban ƙasashen duniya, ya ce on utilise le talent de tous. Su suna amfani da baiwa kowa. Afirka da ƙasashen Larabawa, babban abin daga maida mu gaba abu biyu ne. Eh? Yake maida mu baya. An gane ko? Abu biyu ne manya. Kamar a wanga darasi na suna ne asbabu takhalluf wa taqaddum. Maudu'i ne wanda za a yi shi in Allah ya samu kare al-istimar. An gane ko? Zai iya ɗauka kamar shekara 5 zuwa shekara 10 haka in akwai rayuwa. An gane ko? A gane mu gaya muku asbabu taqaddum al-hissiyya wal ma'nawiyya. Muna ganewa? Babban matsalar mu biyu ce. Abu na farko, maƙiyan masu baiwa muke. Idan mutum na da baiwa, maimakon a zo a koya gare shi ya koya ma masu yawa kafin ya mutu, su ma su koya ma waɗansu, to sai a koma ƙiyayya da su yadda za a ruguza su. Mutumin da zai rasa abincin da zai ci a ƙasashenmu ana kora ta, in ya tafi Turai sai kaga an bashi batura, an bashi gida, an bashi salary. Dole na in ba babban dokta ne na an hana mai aiki, an kai shi ƙauye an ce ya karanta, an yi kaza, an yi kaza, Turawa sun ɗauki. Shi yasa masu kuɗin mu dole su je can su kashe maƙudan miliyoyi su je can, saboda can ne aka karɓe shi. Ɗai kenan. Na biyu, babban matsalar mu, duk mai son al'umma ta ci gaba, to shi muke yaƙa sai ya kai ƙasa. In kana malami, Ko kana mai mulki, sawa'an mulki ne na gargajiya ko mulki na siyasa ko na mulki, an gane ko? Ko kuma kana mai kuɗi, kana mai taimakon mutane, to kullum kasawa kace ake nema. Sai an ga ka kai ƙasa sannan a ji daɗi. Ya za a yi mu ci nasara muna turawa turawa? Ai ga bala'in da ya na turawa da muke tare da shi. Saboda su turawa mun san maƙiyanmu ne, babu wani shakka, amma ɗan adam bai yin annaqdu dhati, shi da kanshi ya tsaya yayi ma kai ne karatun ta da su. Wannan shine kuma a taya duba a gani. Wato Allah ya taimake mu. Kawo ya ce fa kaifa halu gharibin ma lahu qutu. In ka dibi bakunta, Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim ya share daɗin bakunta, ko ba haka nan ba ne? To sannan kuma Annabi Lut shi ma ya share daɗin bakunta, ya ce law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya share daɗin bakunta, yaquluna la in raja'na ila al Madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al adhall. Da haka ba wani abu ne sabo ba. Kalima ta azzailu, an gane ko, at-tawilu, jam'in shi sai a ce tiwalun, fi'alun, domin fa'ilun wani lokaci jam'in shi na zakkuwa fi'alun. Shi ko azzailu jam'in shi azyal, azyal. Shi kuma qutu, tuwo kenan ko abinci, jam'in shi aqwat, aqwat. Kuma kai hantara, akwai alqutu, akwai alqattu. Alqattu shine wato wata ƙwaya da aka sha, wani icci na wanda aka sha. Sannan kuma in ka zo cikin hadisi an ka ce alqattat la yadkhul jannata qattat, shine nan ma. Mun gane wannan da kyau? Tau, bari in barku haka nan. Karatu bai son a tsaya ana wulge wulge ku, duk inda an ka shiga lungu to a hito da wani abu. Saboda haka na zaka waye mai inda an ka sama gaba. To mu tahi, in ji Malam Bello Yabo na Najeriya. Yace lakinnahu, sai dai shi, ma tashinul hurra muji'atun. Haka ne ko? Ma tashinul hurra ba hurra ya kamata ya mutu aran ba hurra ya kamata kasance. Hatta da ma'anar haka za ta bayar, amma ku bari mu fassara za mu gani. Ma tashinul, lakinnahu, sai dai, harful istidrak da shi da lakin. Ma tashinul hurra, bata shanahu ya shinuhu, ai ayyabahu, ya aibanta shi, ya bata shi, shine shana ya shinu. To bai bata ɗa. In an ce nan ɗa, ba ana nufin kamar mutum nagari ake nufi, mutum wanda yake ɗa ne kuma mai ɗabi'o'i nagari. Saboda Laraba in sun ce hur suna nufin mutumin da ba bawa ba. Wani lokaci in sun ka ce hur suna nufin mutum wanda ba bawa ba kuma mutum nagari. Saboda akwai mutumin da ɗana amma yana aiki na ƙasƙantattu. Ko da Hausa in ka ji an ce wane ya kai ɗa, ko haka nan ba ne? Wane ya kai ɗa, ko wane kamar ɗan wane, an ce wane ɗana na, wani lokaci ana nufin a'a, mutum na mai mini biyayya. To ɗa, mutum wanda a ɗa, ɗa na gari kenan, ba ta tashinuhu, ma'ana ba ta aibanta shi ko ta ƙasƙantar da shi. Muji'atun, muji'atun, an gane ko? Ko ba ka take ba? Mu'lima shine musiba mai raɗaɗi, halatun mu'lima, hali mai tsanani, bari a ce mai tsanani don muhim gane mai tsanani. Kalima ta muji'a daga auja'a ne, yuji'u sai a ce ija'an, ma'ana alamahu, abu yayi masa raɗaɗi, domin daga alwaja'u ne. Alwaja'u shine mi? Shine ciwo, almarad da Larabci. Muna ganewa ko? Sun ka ce alwaja'u ismun jami'un li kulli maradin mu'lim. Ciyo, duk inda akwai ciyo ga jikin mutum ana iya ce mishi alwaja'u, jami'in shi kuma al'auja'u, ismul fa'il kuma waji'un. An gane ko? Ismul fa'il sai a ce fulanun waji'un, ai bai da lafiya. Jami'in shi kuma waji'una, ko sai a ce hum waj'a, ko hum waja'a, ko hum wija'un, duk dai ba su da lafiya. Ko ba ka nan ba ne? Yawwa. Sannan fi'ilinsa wato abin nan ne, fa'ila ya fa'alu ne, waji'a sai a ce yauja'u. An gane ko? Fi'ilin shi waji'a yauja'u, kuma lazimi na da muta'addi. In ka ce waji'a fulanun, bai da lafiya. Kuma in ka ce waji'a fulanan ra'sahu, kan shi yana masa ciwo, kenan ya ta'addi. Muna ganewa? Yawwa. Da haka ya kamata Mutum ya san abin nan shine muji'a. Kuma sai ka yi hattara, domin akwai muji'a, akwai kuma muji'a daga auja'a ne. Ana iya cewa auja'a fil aduwi ay qatalahu qatlan, wato zari'an, shine ake cewa auja'a fil aduwi. Kinan kaga nan ba ana nufin yayi musu rauni kuma yayi musu kisa wanda yake mummuna. Muna ganewa? Ruba'in shi na shi auja'a. Sai suke cewa kuma ana cewa auja'ahul marad, ciwo ya dame shi. Akwai kuma faji'a, intabe, akwai waja'a, akwai faja'a. Faja'a, fa'un jimun ainun, faja'ahu yafja'uhu, faja'ahu yafja'uhu, shi kuma alamahu, ya sami shi radadi. To kuma amma ana kiran musiba faji'a da Larabci, faji'a. Shi yasa Abul Baqa'ir Randi ya ce faja'i'ud dahri anwa'un munawwi'atun. Faja'i'ud dahri nan jam'i ne na alfaji'a, ba ana nufin faja'i'u ba da fa'un ne da ja'i'un, kalimar duka gaba ɗaya faja'i'u ala wazni fawa'il, kenan jam'i ne na faji'a, kamar da aka cewa qawa'im jam'i ne na qa'ima. Tawo mun ji wannan da kyau ko? To mu tahi. Yace fal misku ko yushaqu, al misku turare, duk da yake nau'uka ne na turare a Larabci, akwai almisku, akwai kaza, akwai kaza. Yushaqu ana nike shi. Wal kafuru, shi kuma kafur, an gane ko? Da Hausa ma kafur da aka ce mai, amma ba wanga kafur wanda aka sai suwa ba, wani nau'i ne na abubuwa masu kamshi. Maftutun, an nike shi, duk dai suna tahiya da ma'ana guda. Shi yushaqu Larabci ana iya cewa ashaqa shay'a idza fattatahu, ma'ana ya nike shi. Amma fi'ilin shi sulasi, intabe, daga sahaqa yashuqu, an gane ko? Shine sahaqa sun ka ce ma'ana ya nike abu. Eh, afwan, sahaqa yashaqu ne, shine ya nike shi, fa'ala yaf'alu. To maftutun kuma ismul fa'il ne nami na fatta ya futtu, ya nike abu. Fatta sai ka ce ya futtu, sai zaman to ismul fa'il, ismul fa'il, ismul fa'il na fatta. Ha, ku ba mu ismul fa'il nashi.
Fa'itun.
Fa'itun daga fata ya futu ne wannan. Eh, fatit ismul fa'il fatun, saboda ta'un ɗin biyu ne, hada su za a yi. Adda ya uddu, ismul fa'il al'addu, fas'alil adin. Gakkata kana karatu ba gane nan sawa gaba. Tawo kenan maftut, fatta ya futtu, ismul fa'il alfatu, ismul maf'ul almaftutu. Kuma akwai fattata yufattitu taftitan, mun gane ko? Sai kai hattara da kuma wancan fata ya futu ne dan ka bambanta su. Yace to duka ana ninnike su dai a taƙaice. Yace talama usliyal yaqutu jamra gadan, talama so da yawa, usliya aka shigar a cikin wuta, shine usliya. Intabe, shi wannan fi'ili na usliya a Larabci yana da siga guda biyu. Akwai sala yasli, sai a ce isli, ismul fi'ilul amri. Sala yasli, sai a ce isli, shine ma'ana ya sa abu a cikin wuta. In an ce salahu bin nar, ma'ana ahraqahu, an gane ko? Ma'ana ya konar da shi da cikin wuta. Sannan kuma an gane kuwa ana cewa salahun nara, ya sa shi a cikin wuta, shine sala Alaramma yasli, fi'ilul amri isli. Kuma cikin Larabci akwai saliya yasla, sai a ce isla, shi ko isla ake cewa saliya yasla. Ina fata an fahimce ni. In an ce saliyan nara, an gane ko? Saliyan nara ma'ana ya shiga wuta kenan, ko saliya bin nari, ya ƙonu da wuta. Sannan ana cewa saliyatin naqatu, Alaramma, to ake nuhi saliyatin naqatu, ta yi sallah, Alaramma? To kaga ake nuhi Saliyatin naqatu ba ana nufin ta ƙonu da wuta ba, a'a, ana nufin wato istarkha salaha qurba nitajiha. Raƙuma idan ta yi kusan haihuwa, dabbobi za ku gani da shanu, mahaifarsu tana zubowa kaɗan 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 kaɗan, an gane ko? To sai a ce saliyatin naqatu. Ya haɓi ko? To kun ji yadda Hausa take, wanda ya zauna tare da dabbobi ya san wannan. To amma dai talama usliyal yaqutu jamra gadan, so da yawa an ka sanya yaqutu, ko ba haka nan ba ne? Jamra gadan a cikin kyankyashe ko garushi, shine jamr. Gadan wani icce ne ake ce ma ƙirya, haka ne ji malaman zori na fassara shi. Ƙirya wani icce ne wanda gawan shi yana da zafi sosai, zaka ga idan yayi zafi sai shi na ba da fas fas fas. Ba kowane icce yake yin wannan ba. To na ji suna ce mishi ƙirya.
Yana jimawa.
Yawwa, yana jimawa.
Muna tawada da shi.
Ana tawada da shi ko arma? A to madalla, abu ne mai kyau. A yau ba da tawada ake rubutun Alkur'ani ba? In ba yanzu da Bature ya kawo muna ankar, daga baya kawo muna bik, mi gare mu na rubutu? Kuma har yanzu ai ana aiki, duk in kun ka diba har yanzu akwai inda ake rubuta Alkur'ani. Tahi yanzu ƙasar Libya, in ka zo in za ka har da sai an tambaye ka rubuta kake son kai ko ba ka son ka rubuta. In kana son ta rubutu akwai ta rubutu. Galibin har da Qur'ani a Libya da ƙasar Maroc da ƙasar abin nan Murtaniya rubuta suke yi. Kai Murtani ha hadisi rubuta shi akai, alfiya rubuta ta akai, Shatibiya rubuta akai, hadisi ma rubuta shi akai. Saman allo sai a shanye ana ramma. Amma mu ko nan ina sai ga iske ɗalibin ilimi bai son haddacewa. Akwai abubuwan da ana son haddace su, amma saboda rigimar duniya ta yi muna yawa, min za mu iya haddacewa? Illa man rahimallah. To mutai ko al yaqutu jam'in shi yawaqit ko? Yace thumma tafal jamru, sannan al jamru kyankyashe ko garoshi, in tafa sai yayi mi? Sai ya bici. Yawwa, shine in tafa. Ana iya cewa ya mutu, wuta ta mutu, amma ana iya cewa Hausa zaure bicewa suke cewa ya bice. Wal yaqutu yaqutu, shi ko yaqutu shina nan matsayi na yaqutu. Na abin da yake son ya ce maka, duk yadda musiba ta zo ta samu mutum nagari, za ta girgiza shi, amma za ta bar shi a matsayin shi na ɗa nagari. Ba a son mutum don ya shiga cikin matsala ya ce ya saba ma Allah, wannan ba tunani ne mai kyau ba. Domin jarabawa in ta zo, in kai haƙuri, Allah zai mi? Allah zai kawo maka sauƙi. Amma lokacin da ka ce a'a, wai kai ga wata dubara da za ka yi yanzu tunda ka shiga wata matsala, bari ka je kai ta aikata haramun, to ƙarshen rayuwarka cikin wahala za ka ƙare. Duk waɗanda su Allah ya jarrabe su suka yi haƙuri, sai Allah mi? Sai Allah ya kawo musu sauƙi. Ka gani? Amma in ka ce wai da matsala ta same ka kai baka haƙuri, shi yasa da yawan mutane suke kirki, ai ya kamata ba sai an yi bahasi ad-darura fil Islami wa dawabituha. Dan duk wanda ya saba ma Allah zai ce larura ta.
Wallahi.
Larura, larura, larura. Ai darura tana da dawabit. Ka karanta al-muwafaqat na Imam Shatibi, bincike ne na usulul fiqh da fiqh da maqasid shari'a. Ko dai ku bincike, amin. Mu dai za mu ga gaskiya. To na ana nufin dai yaqutu shi na nan matsayin shi na yaqutu, ma'ana musiba dan ta zo za ta wuce, za ta barka a matsayinka na da. Al-hurru jam'in shi menene al-ramma? Ahrar. Daga ina ta samu asali? Daga al-khalis, tataccen abu. In an ce al-hurru ɗa ne tatacce, bai da sha'ibatu ubudiyya. Shi yasa Mamman Maryam ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Daga nan an ka samu tahrir, yantar da mutane, ma'ana su samu tataccen yancin su daga wani mugu. Shi yasa ma wani yake yabon malamin nan na hadisi na ƙasar Yaman, Muqbil, an gane ko? Alwadi'i, ka san daga cikin manyan malaman hadisi na ƙasar Yaman, da shi da Rabi' bin Hadi al-Madkhali. To wannan duk in Allah ya maka ɗaukaka sai ka samu maƙiya. To sai ana ta suka ta, ana ta suka ta, to sai an ka samu wani sha'ir ya mishi waƙe, ya ce fannajmu najmun sayabqa sati'an abada wa tiflu tiflun wa in tarfa'hu murdi'uhu. Yace fannajmu najmun, tauraro shi na nan dai matsayin shi tauraro, sayabqa zai tabbata sati'an yana haske abadan har abada, wa tiflu tiflun, shi ko yaro kamar ka ce jariri, shi na nan jaririn shi, wa in tarfa'hu murdi'uhu, ko da mai renon shi ta daga shi ko ina bai zuwa. Da haka kaskantattu kullum abin da suke so su yi suka ga masu daraja, ba san wannan shi ke ƙara musu daraja ba. Imamu Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'ani ya kankare Al-Itqan da wasu baituttuka guda biyu na Ibn Rumi.
An gane ko? Ina ganin ko Abu Tammam, ina zaton ko Abu Tammam mai faɗi su ko Ibn Rumi, yake cewa wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisan hasudi laula ishti'alu an-nari fi ma jawarat ma kana yu'rafu tibu arfi al-udi. Yace wa idza arada Allahu nashra fadilatin, in Allah tashi yaɗa wata falalar wani mutum ko wani abu, tuwiyat, wadda dama an naɗe ta ba a san da ita ba, yace ataha laha lisan hasudin, sai Allah ya bada ta ya dora ta a halshen makiya mai hasada. Mutumin da sai ya zo ya faɗe ka a inda ba a san ka ba, ya zazzage ka, ya ci mutuncin ka, sai a bincika sai a gano gaskiya. Turawa su yi ma musulunci ƙarya a intanet da mi da mi da mi da mi, sai ya sa a yi bincike kan musulunci, sai a gano musulunci, sai a shiga musulunci. Laula ishti'alun nari fi ma jawarat, in ba dan da wuta take kuna abin da take makwabtaka da shi ba, ma kana yu'rafu tibu arfil udi, da ba a san kamshin iccen udi ba. Ma'ana iccen udi ya bambanta da sauran tunda shi kamshi gare shi. Muna ganewa mi Imamu Suyuti yake son ya ce anan? Iccen lokacin da wuta take kuna shi yana jin daɗi? Bai jin daɗi, amma kuma me yake bayarwa? To haka lokacin da makiya suke zagin ka, suke maka kage, suke cin mutuncin ka, suke nuna kaskancin ka, muna ganewa? Kana jin ciwo, amma kuma ɗaukaka Allah yake baka. Za mu tayi in ji Malam Bello Yabo a Najeriya. Ya ce to faƙala lahu shaikhu, sai shaikhu ya ce ma yaro, an gane ko? Tunda yaro yana son a yi mishi hijama ne kuma bai da kuɗi, ya ce ya wailata abika, ya kai can babanka, ba ma kai can yaro ba. A san wani in ya tashi ma cin mutum sai ya ce ta yi ka turo ubanka shi taho da kai ne. An gane ko? Waila, kuma wani lokaci ana cewa wailata, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, kamar da cikin Alqur'ani mai girma. Yawwa, wailun kenan. Boni kalma ce wanda Laraba suke amfani ta wajen nuna boni. Wasu sun ce wailun wani rahi na cikin wutar jahannama, yana kunar jahannama, sai da jahannama ta kai ƙarashi wajen Allah. Wannan babu wani nasi akan haka. Don a yi hattara ka kute ko haka cikin wa'azi wani ya ce ƙarya haka yi. Tunda mun shigo zamanin da ana so a ce kai ƙarya. Jam'in shaykhu ashiyakhun ko shuyukhun. An gane ko? Yawwa. Shi ko al'abu jam'in shi al'aba'u, ko ba ka nan bane? Wattaba'tu millata aba'i. Yawwa. Sai ya ce mi wa aulata ahlika, da kukan nan aula na ‘yan uwanka, aula daga ala ya'ulu, intabe. An gane ko? Ala ya'ulu asalin shi kalima ce tana nufin azziyada, ƙari. Shi yasa aka cewa alatil mas'ala cikin rabon gado. Sannan ala ya'ulu wani lokacin tana nufin dogaro ko taimako. Awwala alaihi ay i'tamada alaihi. An gane ko? Tughara'i cikin Lamiyatul Ajam yace wa inna ma rajulud dunya wa wahiduha man la yu'awwilu fi dunya ala rajuli. To aulata ahlika, ya kai can iyalinka, ko ya ƙwallo wannan ta iyalinka, ƙwallowa in ji malaman zaure kuka kenan. A anta fi mawqi'i fakhrin, yace to kai yaro yanzu kana matsayin nan na fakhr, wato alfahari. Mawqif daga waqafa yaqifuni, shi waqafa fi'ili ne lazimi da muta'addi. In ka ga maka ce waqafa ya tsayu, kuma in ka ga maka ce waqafahu ya tsayar da shi. Shi yasa Allah ce waqifuhum innahum mas'ulun, bai ce wa auqifuhum ba. Amma larabcin zamani yanzu an ƙara alhamza, wasu sun ka ce kuskure, sun ka ce a'a ku bar su dai, sun dai ƙara alhamza yalla litta akidina. Mu mun yi gaba. An gane ko? Fi mawqi'i fakhrin, fi'ili na fakhara alramma ya yake?
Fakhara.
Ah. Ya fi'ilin sheki?
Fakhar.
Fakhr.
Fakhara.
Ina fi'ilin shi? Ala wazni madha?
Fa'ala.
A'a, ba fakhara bai ci ba, fi'ilin shi ba iftakhara ba, fi'ilin shi thulathi.
Fakhara.
Fakhira yafkharu, fakhira sai mi?
Yafkhar.
Yafkharu. Babu fariha sai ce mi? Yafrahu. Yawwa, haka yake. Alfahari ba son Allah bai son mai alfahari. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Shi yasa hadisi na Iyad ibn Himar wanda yazo cikin Sahih Muslim, kuma Imam al-Bukhari ya kawo cikin Adabul Mufrad. An gane kuma cikin sahih ba akwai Adabul Mufrad. Imam al-Bukhari ba littafi guda gare shi ba na hadisi. Muna ganewa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah auha ilayya an tawadu. Allah ya yi min wahayi cewa ku yi tawadu'i.
Ma'ana ku zamanto mutane masu kankan da kai. Ko da kana da dukiya, ko kana da mulki, ko kana da ilmi, ga kai mutane alfahari, don ba kai kan ba kanka ba, jarabawa ce. Sai ce mi? Hatta la yabghiya ahadun ala ahadin, hatta la wala yafkharu ahadin ala ahad. Yafkharu, kaga fakhira yafkharu, kada wani kan wani ma wani ta'addanci, domin alfahari yana sa yanzu ne ma wani ta'addanci. Sannan kuma alfahari yana sa mi wani ya mami girman kai. Idan kai girman kai sai a yi maka alfahari ko kuma a yi maka ta'addanci. Yasa ma in kan nisanci abin da Allah ya ce a nisanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zauna lahiya. Na'am. An tawadu ala ramma, ai tawadu'i. To wani sai kaga in ya samu ƴan kuɗi kaɗan sai kowa ya sani duniya. In ya iya mas'ala guda duk sai ya game duniya da ya ce mutane ba su yi karatu ba. To kai dan ka karanta mas'ala guda shi na ka zan mallami shin hada. Dan haka dai alama ce ta mutum ina son yi nasara shine mi ya zama mutawadi. Duk masu girman kai sai Allah ya karya su. Duk abin da kai girman kai da shi, in baka yi annabi da shi, Allah zai halaka ka. Fir'auna da bi yayi girman kai, yayi alfahari alarma da ruwa. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. Kaji da ruwa yaro abin ga, to sai Allah ya halakar da shi da ruwa. Don haka kai hattara, ko in ce mu yi hattara mu duka, Allah kai mu tsari. Ha, na'am. To sai ya ce mai fi mawqif fakhrin yadhharu, shin kai kana wurin alfahari na wanda alfaharin yake bayyana? Shine zahara yadhharu. Wa hasabin yashharu, shahara, ko ba haka nan ba ne? Fa'ala yaf'alu, shahara saifa, an gane ko? Kenan ya ciddo takobi, daga nan an ka sanya mata suna ash-shahru. To in ya hito bayyana shi kai sai a ce wata ya bayyana, duk duniya sai ta jiya. Wa hasabin, hasab intabe, akwai hasaba yahsibu, ya lissafa abu. Akwai hasaba yahsubu, Alaramma, hasub, wato hasuba yahsubu, ya zammi mai daraja. Daga nan aka samu alhasabu, tunkahul mar'atu li arba'in, har an ka zo li hasabiha, Alaramma. Akwai kuma alhasabu, shine abu ya isa. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba, ana mabi a hisaban isasshe, don in ka ce wanda an ka lissafe kenan aljanna daɗin ta karewa zai yi wagaya maka. Aw mawqifi jildin yukshatu, ko kana matsayin jild, ma'ana fata, yukshatu, wadda za a mi, wadda za a ɗaiɗaice ta. Kun san dabba in an yanka ta mi ake mata? Za a feɗe ta. Eh, kenan kana matsayin fatar da za a feɗe, ko kana matsayin wannan na? Ma'ana wa ya tambaye ka ka bayyana matsayinka, kai ɗa ne, kai mutum ne mai daraja mai kima. Shine yake cewa awon waqifi jildin abin nan. Fi'ilin shi kuma kai hattala, akwai jalada yajlidu, an gane ko? Shine yayi masa bulala, darabahu bi siyat. Akwai kuma jaluda, ana ramma, jaluda ya juludu. Dama duk fi'ilin da zaman to fa'ula na, to mudari'in shi don ma zai ɗauka fa'ula yaf'ulu, jaluda yajludu, fa huwa jaldun, shine mutum wanda adda juriya. In an ce jaluda alal makarihi, yayi hankuri akan matsaloli, an gane ko? Shine jald, ismul fa'il. Imamu Shafi'i ya ce wa kun rajulan alal ahwali jaldan wa shimatuka samahatu wal wafa'u, wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u, tasattar bis sakha'i fa kullu aibin kama qila yughatihi as-sakha'u, wa la turi lil aadi qat dhullan fa inna shamatata al a'da bala'u, wa la tarju as-samahata min bakhilin fama fi an-nari lidh-dham'ani ma'u, wa man nazalat bi sahatihi al-manaya fala ardun taqihi wala sama'u, wa ardullahi wasi'atun walakin idha nazala al-qada daqa al-fada'u. In ji Imamu Shafi'i, ba ni ba hawa hau ya ce yukshatu, an gane ko? Yawwa, fi'ilin shi babi ne na babu jalasa kenan. Abin nan shine abin da an ka fede shi mun ka ce ko? Kamar rago. To kenan sai a ce kashata yakshitu, shine asalin fi'ilin thulathi kin shi.
In ban manta ba, kashata yakshitu, wa idha sama'u kushitat a cikin Qur'ani. Yawwa, aw an mawqifi jildin yukshatu waqafan ko waqfan yushratu aw mawqifi jildin yukshatu waqfan yushratu. Eh, ya ce waqfan tsayuwa, mawqifu tsayuwa, ma'ana matsayuwan nan na yushratu wanda za a yi mishi mi, wanda za a yi mishi kamar kace za a sa aska ko yuka a fede shi, shine yushratu, daga alhijama ne. An gane ko? Yushratu ba wancan ne na sharadi ba, Alaramma. Ana cewa sharata sai a ce yashritu, kuma ana cewa sharata yashrutu, shine yayi masa mi, ya feke mai fata ko ya yanka shi, shaqqa jildahu. Sannan ana cewa sharita, riƙe da kyau wanga sharita na fa'ila, sharita yashratu waqa fi amrin azim, ya hada cikin wani al'amari mai girma. Shi ko ashartu, Alaramma, in an ce shart an kai mara'un sukuni ya koma sharadi, sharata alaihi ai ishtarata alaihi, kuma sharata lahu ai iltazama lahu. An gane ko? Iltazama lahu bi sharti, yan ce sharata lahu, amma yan ce sharata alaihi kenan ya sharɗanta mishi, ka bambanta. Sharata lahu ya karɓi sharadin, sharata alaihi ya dora mai sharadi. Ash-shartu shine sharadi, ash-sharatu an kai mara'un fatha, wasu sun kace ya koma alama. Shi yasa Allah ya ce faqad jaa ashratuha, sun kace jam'i na asharatu, shi ko wancan ashartu jam'in shi shuruta. Haka sun kace kadiba cikin al-muhazzab fi ilmi usul al-fiqh al-muqaran na ustad Dr. Abdul Karim An-Namla ya kawo wannan bayani, ba ni na kawo shi ba, gakkate ka nemo ni. Yace mi wahab anna lakal baita, ko ka ɗauki cewa kana da gida, albaita gida kenan nan daraja yake nufi, ma'ana gidan da kace kai ka hito daga cikin gidan daraja. An gane ko? Ko ka ɗauki cewa kana da gida, wai gidanku, a'a, ka taima cewa Ka'aba ta kuta, ba ya ka take nan ba. Eh? Albait jam'in shi albuyut, inda na gida ne, shi ko bait wancan na waƙe sai a mishi jam'i da mi abiyat, dan mu bambanta. Kamar da aita, kamar yadda ka kirayar kenan, wa hab anna lakal baita kamar da aita, ka ɗauki cewa gidan nan kana da shi kamar yadda ka kiraye, kai dan manyan mutane ne. A yahsulu bi dhalika hajmu qadhalika, wannan shi sa in yi maka ƙaho ga kokuwar kanka. Qazal mun yi zance shi ko jam'in shi na aqzal. Babu ruwana da gidanku yaro, kuɗi ka bani kuɗi kawai. Eh, bature Turawan Faransa sun ka ce qui n'a rien n'est rien, duk wanda bai da komi to shi ba kowa ba ne. An gane ko? Wannan ba gaskiya ba ne. Mutum na iya zama bai da kuɗi kuma Allah ba shi wata baiwa. Su kuɗi wasila ne ba gaya ba, da kuɗi sun zan gaya gare ka, ka halaka. Dan ko samu su kai da waya maka ci, sai dai ka mutu a gadi. La wallahi, ya ce na rantse da Allah, walau anna abaka anafa ala Abdi Manafin, ko da babanka anafa ya wuce daraja Abdi Manaf cikin abin nan gidan musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka nan ba ne? Anafa shine wato zada, ma'ana ya wuce su daraja, ko kuma bai kai can ba, mubalaga ce yayi. Fi'ilin shi sulasi wanga anafa yunifu ne, fi'ilin shi sulasi nafa yanufu naufan, sai a ce zada, ya karu. Au li khalika, ko ga khal, in an ce khal shine wan mahaifiya ko kanin mi mahaifiya, shine khal. Yace auli khalika, ko da ko ga wan mammakka, jam'in shi mi akhwal, au buyuti akhwalikum inji Allah. To ko da ga wan mahaifiyarka ko kanin mahaifiyarka, dana Abdul Madan. Abdul Madan wani mutum ne wanda ke sananne daga cikin Larabawa, ana buga misali da shi wajen ɗaukaka da daraja. To ko da ko Abdul Madan ya yi ƙanƙan da kai, shine dana ya dinu, ya yi ƙanƙan da kai ga wato babbanka, ni ba abin da ya sha min kai. Yaro, in kana son mu yi magana da kai, ka kawo kuɗi. Eh.
Yace fala tadrib fi hadidin baridin, kakka buga ƙarfe baridin wanda yake mai sanyi. Kun san ƙarfe ana bugin shi ne in yana mi, yana da zahi, amma in ya bushe ai aikin banza za ka yi, ko ba ka nan ba ne? Wala tatlubu ma lasta biwajidin, kakka nemi abin da ba za ka samu ba. Wajid ismul fa'il ne na wajada yajidu, ko ba haka nan ba ne? Wajada alaihi ummatan minan nas yasqun, ko ba haka nan bai ce? Yace wa bahi, ko ya ce mi idza bahaita limi limawjudika bi mawjudika. To yau cewa wa bahi fi'ilul amri ne na baha yubahi mubahatan, an gane ko? Kayi tinqahu idza bahaita, idan za ka yi tinqahu bi mawjudika, da abin da ka samu. Baha yubahi shine tinqahu. Wannan ya zo a cikin hadisi na Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, Muawiya ibn Abi Sufyan, tunda ba shi kadai ne an Muawiya ba cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam An-Nasa'i ya fitar da wannan hadisi da kuma Imam Tirmidhi da Imam Muslim, ma'ana ya zo ta fuskoki daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya fita ya iske sahabbai fi halaq ala halaqa, kharaja ala halaqatin, ya iske sun yi zamne, an gane ko, suna tattaunawa min jama'a kina wata jama'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ajlasakum, mene ne yasa kuke zaune nan an kekkewaye juna? Sun ka ce babu abin da ya tsaida mu sai mun tsaya ne muna gode ma Allah subhanahu wata'ala akan shiriyar da yayi muna, kuma da baiwar da Allah ya ba mu ta turo muna kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne abin da da yawan mutane ba su gode ma Allah akan ni'imomin da Allah ya musu. Allah ya baka Qur'ani, ya baka shiriya, ya yi ka musulmi, duk sai ka manta, sai kana can kana dibin wani kafiri na can da kuɗi. Haka babu godiya Allah. Allah kai mu tsari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Allahu ma ajlasakum illa dhalik, babu abin da Allahu kamar tambaya ce yanzu, babu abin da yasa kun ka zauna sai wannan. Qalu ma ajlasana, sun ka ce babu abin da ya tsaida mu ya sa muka zauna illa zalika. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni lam astahlifkum tuhmatan, ba na nemi ku rantse da Allah ba dan saboda ina tuhumar ku ba, an gane ko? Sai ce wa inna ma atani Jibrilu, Jibrilu ya zo mini alaihi salam, fa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul mala'ika. Allah yana tinƙaho da ku game da abin da kuke yi na taron mutane tare da mala'iku. Ma'ana Allah yana nuna ga wasu bayan shi yana tinƙaho da su, yana nuna ma mala'iku. Mun gane wannan? Wannan ita ce in ka duba cikin abin da na riwaya da ba ta Muslim ba, amma in ka zo cikin riwaya ta Muslim, hadithi ne na Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha wa an ummahatil mu'minin ajma'in wa alis sahabati ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ma min yawmin, kenan babu wani yini, hadisin yadda yake, akthara, wanda ya fi yawa, min an yu'tiqa Allahu minhu abidan, wanda Allah yake yantar da bayin shi minan nari, daga wuta, min yaumi Arafa, daga ranar Arafa. Wa annahu yadnu, Allah yana yowa kusa. To waɗanda suna cikin ahadithu sifat, ba a tambayar kaifiya. An ce Allah yana yi wa kusa, tunda baka san kaifiyar zuwan ba sai ka barta, inda yana son ya nuna ma ga kaifiyar da sai shiga ya maka, ko ba ka nan ba ne? Wa annahu yadnu yubahi bihimul mala'ika, Allah zai yo yadnu, kana iya cewa kusantowa, sai yayi alfahari da waɗannan da waɗanda sun ka taru a Arafa. Fa yaqulu, Allah zai ce ma arada haula'i, ya tambayi mala'iku mi waɗancan suke so, ko ba ka nan ba ne? Shikenan sai Allah ya ce da kanshi ishhadu mala'ikati anni qad ghafartu lahum, ku shaida cewa na yi musu gafara. To in ba wahayi ba za a yi ka samu labarin Allah yana yin wani abu a ranar Arfa? Ayyuwa. To dan Qur'ani sai ya ce wai kai kajiya, wai Allah ya ce mala'iku su shaida. A to a cikin Qur'ani ba akwai wannan, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, kuma idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ai Qur'ani ma ya faɗi Allah yana magana da mala'iku. Ni kake so wajen ka karyata hadisi sai ka ce karyata Qur'ani, baka sani ba. Allah kai mu tsari. To kaga wancan dai yubahi, abin da ya sani kawo shi yubahi bikum, ba riwaya ce ta Muslim ba.
Yubahi bihim ita ce riwaya ta Muslim, saboda bikum nan suna zaune ne ake magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadi yubahi bikum. Wancan kuma hadisi na Aisha yubahi bihim, saboda abu ne wanda ya faru a can sama ba mu da labari. Haw to wa bahi idza bahaita bi mawjudika, bahi kai tinqahu, amma kai hattara in ka te ƙasar Libya, bahi wani lokaci ba haka suke nuhi ba. In sun ce bahi suna nufin wato kenan ka gane ko ka jiya, haluka bahi. Lahaja ce ta Libya. In ka ta yi sai ka yi wata 6 yalla ko wata 5 sannan ka iya gane abin da suka faɗi. Duk larabcin da ka jiya Alaramma, saboda lahajan nan sai a kakkama kalmomi duk a jujjuya su. Shin tibbi ka sama da shin tibbi Alaramma, ni kake so ma za turid? Sai ga mu an ba mu kuɗi mu je mu sai kayan da za mu zama da su, tunda in ka zo akwai kuɗi da ake baka a jami'a bayan an tabbatar da an ɗauke ka baka da rashin lafiya an yi jarabawa, sai a baka waɗansu kuɗi ka je ka sayo kayan da kake buƙata, rigar sanyi, saboda can ana sanyi. To in za mu taya sayayya farko ba mu iyawa, dole sai mun taya tare da 'yan Libya, ɗalibai kamar 'yan Nijar misali, ko wani ɗan wata ƙasa wanda shi ya jima. In kun ka taya tare da shi sai a zo shago sai a yi magana, shi balarabe shi magana a fassara ba. A ba ka iya ganewa saboda mi lahaja, ka san larabcin canzawa yi. Kaga shin tibbi ai larabci ne aslan, ayyu shay'in tabghi ne. Shuwayya larabci ne, shuwai'un ne, tasghiru shay'i ne. Shin tibbi ta gul, wai ma za turidu an taqul. To mutahi in ji Malam Bello Habu. Ya ce to labi jududika, gakkai alfahari da jududika, kakakin nan ka jam'i na aljaddu, a ce judud ko ajdad, ko ba ka nan ba ne? In an ce aljaddu kaka, an gane ko? Ko kuma aljaddu ƙoƙari, an gane ko? Yawwa, ƙoƙari alramma. Sannan aljaddu girma. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, ta'ala jaddu rabbina ai ta'azama majdu rabbina. Dan baka ce Allah na da kaka, cewa Allah na da kaka kahirci ne.
Na'am. Wallahi.
Hey, kan wani zai ce maka kai an ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina, kaka Allah ya girmama. Nan jaddu azama ake nuhi Malam Abdullahi, ba kaka ake nuhi ba. Eh, wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, ƙoƙarin mai ƙoƙari. Ha? Man jadda wajada, wanda ya ƙoƙari zai samu, amma bi iznillahi. Ƙoƙarin kawai baka komai sai da izinin Allah.
Jiddan la bi shaddi da majidi.
In yawwa. Yawwa. Yace to wa bi mahsulika, yaro kai tinkaho da abin da ka samu daga hasala yahsulu, shine abin da ka tabbatar da shi ka same shi. Shi yasa ake kiran at-tahsilul ilmi, yadda zaka samu ka tabbatar da ilimi, ka samu ilimi ingantacce. Labibi labi usulika, ba da usulikinka ba, tushen ka, jam'i ne na al-aslu, sai a ce usul. Daga nan an ka sanya mu ulumul ala, al-usul, usulul fiqh, usulul tafsir, usulul hadith, ko ba ka nan ba ne? Usulun nahw, usulus sarf, usulul balaga, ulumul ala kenan. To na yi gaba. In kuma zaka aiki ka kawo sai a ce as-salal mas'ala, ad-dirasa at-ta'siliyya wa at-tatbiqiyya, in ji in jami'a. Wa bi mahsulika la bi usulika, ya ce kai wa bi sifatika, ko zaka samu ne da sifofinka, an gane ko? Jam'i ne na sifa ko wasafa yasifu. La bi mi rufatika, ba da kasusuwanka da sun ka rududduge ba. Rufat, rufat, kalma ta rufat da ni duba suna cewa kamar da mufrad da jam'i duk rufata ake cewa, ma'ana ba ta bambanta. Amma fi'ilin shi daga rafata yarfutu ne. Akwai rafata yarfutu, abu ya rududduge, kuma rafatahu yarfutuhu, ya nike shi ya ruddugar da shi. Na abin da yake nuhi, iyayenka baka alfahari da su da kakanninka don suna cikin ƙasa sun rududduge. Shi ne abin wa qalu a idza kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Wa bi a'laqika, da kuma kayanka masu tsada, jam'i ne na al'ilqu, shine abu mai tsada, an gane ko? Al'ilqu jam'in shi a'laqa, duk da yake ana cewa aliqa bihi ya'laqu bihi, kenan ya wato dan fali da shi ko ya matse, dangana an ka samu al-mu'allaq, abin da an karataya. Sannan daga nan aka samu al'alaqu, Wannan abin nan saren jini, an gane ko? Saboda yana ɗan falewa ga mahaifa. Amma asalin kalmar dai tana nufin abin da ya ratayu ga wani abu, ko ya ɗanfala, ko ya matse, ko ya manne. Yawwa, alaqa kuma khalaqal insana min alaq. Mun gane ko? In dai ka gane ta da kalmar da duk haka na take ta jujjuyawa. Wa bi alaqiqa, to saboda duk abin da yake da tsada sai ka iske mutum bai barin shi, sai ya nemi wani wuri mai kyau ya ɓoye shi, kuma shi na nan tare da rayuwarka, ya ratayu ga ranka, da an taba shi yanzu ana ganin bala'i. Shi yasa mutum bai ran mata ta san inda shi ka ajiya. Ana ramma ko ka yarda inda kaka aje yan jikka biyar biyar da goma goma a alaƙi ka kenan, suna nan rataye ga zuciyarka, ko kuma a alaƙa in za a balaguro za a rataya su a ɗaura su, ba a yarda a yi wasa da su. Labi a araƙika, ba da irƙi ɗinka ba, asalinka, jam'i na al'irƙu. Al'irƙu shine al'aslu, amma an ce irƙul insan wani lokaci ana nufin jijiyoyin jikinsa. An gane ko? Har sun ka kawo wani hadisi, takhayyaru li nutafikum, ku zaɓan maɗigon maniyin kuma ana ƴaƴanku kenan ko zurriyarku, fa innal irqa dassas, domin shi al'irqa asali ko tushe dassasun abu ne mai boyuwa, daga dassa ya dusso ne. Shi yasa aka ce ma munafunci da makirci dasisa, ad-dasa'is. Wannan hadisi Ibn al-Jauzi a cikin Al-Ilalul Mutanahiya ya ce hadisi ne bai inganta ba, ko ba haka ba? Eh, wani na nan Najeriya mu wajen da huɗu ya ce an yi riwaya, ruwiya an Umar wa Ibn Umar, ya ce an yi riwaya daga Ibn Umar da Umar wa Aisha da Aisha matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka ba? Wa Anas da Anas bin Malik, ya ce amma bai inganta ba. Kuma jamhurin malamai sun tafi cewa wannan hadisi ne wanda bai inganta ba. Amma Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya ce duk da yake hadisin cewa ka zaɓa kakka ba da gidan yarka ga mummunan asali, ya ce hadisin bai inganta ba, amma kada ka ba da zurriyarka a gidan da babu addini. Ba gidan da babu addini. Kun san mu mutane yanzu ba addini suka kallo ba. Akwai kuɗi, akwai matsayi, akwai shahara, shi ke da yadda su ba addini ba. Sai ka zo ka ba da ikka inda kai tunanin sai a wulakantar da ita, kai ma wulakancin sai ya iske ka inda ka ba da ba don Allah ba. To bari mu wada mu tai gaba. Eh, mu tai gaba. Yace wala tuti tam'a, gakkai ma kwadayi biyayya, ko ba karan ba ne? Tama'a yatma'u, fa'ala yaf'alu, ko to tsaya daga ata'a yuti'u, asalin shi ta'a yatu'u ne, sai an ka ƙara ata'a, maimakon a ce atwa yuti'u sai an ka ce ata'a yuti'u. Asalin wannan abin nan alifkin wawun na, in kuma kaga tuti'u asalin ta wawun ce ita ma wannan ya'un. Wala tuti'i tam'a, kakkai makwadayi biyayya, fa bidhalika mi fayudhillaka, sai ya kaskantar da kai. Azallahu ya kaskantar da shi, zalla kuma ya kaskanta, zalla ya zillu ya kaskanta, azallahu kuma ya kaskantar da shi. Zalla ya zillu yayi talallabiya da zayun, fatazilla qadamun ba'da thubutiha wa tadhuqu su'a bima sadattum an sabilillahi wa lakum adhabun azim. Yawwa, kaji Hariri ma a cikin mukama ya kawo shi, ya ce fakan mimi fakan min murshidin, fakan min murshidin zal wa min dhi izzatin zal taw wa kam min alamin zal wa qala al khatbu qattam. Ka san akwai wata kasida da Mishari Rashid al-Affasi, wannan malamin nan na ƙasar Kuwait, aya man yadda il faham ila kam ya akhal waham tu'abbin dhabba wa dham wa tukhti al khata al jam. Wasu ma shi na yi ta cikin mukama na take, shi ɗaukowa ɗina ya karanta ya rera. Eh, amma yayi ƙoƙari fa. Eh, amma ba nashi na ba. Wala tattabi il hawa, kakkabi son rai, fa yudillaka, sai ya batar da kai. Nan iktibasi ne daga Alqur'ani, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi il hawa fa yudillaka an sabilillah. Yace walillahi alqa'ilu libnihi, ma'ana ma dalla ga Allah ne lu'lu'i, inji malaman zauri alishin shi, walillahi darrul qa'ili ne, ma'ana ga Allah ne lu'lu'in wanda ya ce ma ne, ma'ana ya masa nasiha mai kyau. Yace mi bani bunayya, ya kai dan ƙaramin dana, istaqim. Asalin istaqim istaqwim ne, daga qama ya qumu, sai an ka ƙara alifun da sinu da ta'un. Istaqim, ka tsayu. Cikin Qur'ani fastaqim kama umirta, ko wattabi abin nan, fastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'a, wastaqim kama umirta dai akwai guda, fastaqim kama umirta wala mutaba ma'aka wala tataghaw. Yawwa, akwai fastaqim, akwai wastaqim.
Yace fal'udu ko tanmi uruquhu, al'udu icce kenan na turare, jam'in shi a'wad. Tanmi uruquhu, asallan shi suna tanmi, tana haɓaka, suna girma, suna ƙaruwa, suna daɗuwa. Sai ce mi qawiman, yana daidaitacce. Wa yaghshahu, daga gashiya yaghsha ko abu ya ruhu, fa ghashaha ma ghasha, idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wal layli idha yaghsha. To wa yaghshahu yana zo mishi idhal tawa ko idha maltawa, sai ce mi
Idza malta wattawa.
Idha maltawaltawa taw.
Malta wattawa.
Eh, can akwai ta'un. A'a, wajen na biyu.
Hamzatul wasl ne.
Tsaya dai, idza maltawa na farko shi mun gane shi, to shi na biyu ha?
Ittawa.
A'a, attawa ne.
Tawa.
Eske wannan ta'un din tana da shadda? Waɗanda sun ka ce attawa.
Tana da shadda.
Ta biyu ku diba ta da kyau, ba ta da shadda ha. To ku bar cewa attawa. Idza malta waltawa ne, idza malta waltawa. Akwai wajen shadda? Eh?
Na akwai shadda.
Nawa?
Mu akwai shadda a nan.
Eh.
A nan babu, gashi akwai nan. To wai ba babu.
To ni dai a iya sani da larabci ban san attawa ba. Eh, idhal tawaltawa ala itihal mu riƙe attawa, ni ban san shi a larabci ba, iltawa ni sani. Kenan shi iccen nan qawiman yana tafi, yana abin nan miƙewa, wa yaghshahu yana ruho mishi, idza maltawa idan ya karkata, ya karkata, ya karkata. Mu riƙe da kyau, daga lawani yalwi ya karkata, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi. To sai ya zamanto idza maltawa, duk lokacin da ya karkata, kana iya cewa attawa. In ka ɗauke shi attawa shine alhalaku, kamar da suka kawo cikin sharha. Kenan halaka tana zo mai in ya karkata, domin lokacin da kamata ka tayi daidai, in ka karkata kana samun matsala. Ko kuma idza maltawa iltawa, idan ya karkata sai ci gaba da karkacewa. Mu ɗauki wannan, sai dai nan sai ya zama to sai an kaddara, domin a ka'idar larabci da fi'ilu sharɗi da wawu sharɗi ba su zuwa ɗaya, sai an samu abin da ya rarraba su. Shi yasa Allah ce wa idza marru bil laghwi, sai ce mi marru kirama. Kaga ba a ce wa idza marru marru, amma ana ce wa idza marru marru kirama. To wa idhal tawa iltawa, sai ka ƙara wani abu. Don haka dai ka riƙe guda biyu, ni daga abin da gani nan. Wala tuti ilmi ne alhirsa, gakkai ma kwaɗayi biyayya. Harisa ya harusu ko eh.
Malam, malam, kun yi daidai. Mai mu'jamul Wasit sai dai attiwa.
Yawwa, attiwa ko.
Sun sauran a ilitawa.
Eh, attiwa kenan alhalaku ko.
Eh.
Eh, attiwa ya ce mi?
Attiwa simatun fil fakhri aw al unqi kaha'at as-salibi.
Yawwa, karkata da ya ce alama ce kenan in idza maltawa, idza maltawattawa kenan idan attawa sima alama ta karkata.
Shi attiwa ne.
Attiwa to.
Ba attawa.
Attiwa. To sai mi? Wala tuti'il hirsa ko gakkai makwadayi biyayya. Shi fi'ili na hirs ana cewa harasa yahrisu, kuma ana cewa harasa yahrusu, kuma karan ba ne. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, ja Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Kajiya. Wala tuti'il hirsa, kakkai makwaɗayi biyayya ko almudhill mai kaskantarwa. Wa kun ka kasance fatan jarumi, idan tahabat ahsha'uhu, idan hanjinsa ko kayan cikinsa sun ka kuna, su ne iltahaba, abu ya kama da wuta bela bal bal bal, daga allahabu ne, sayasla naran zata lahabin. Sai dai fi'ilin shi sulafi lahiba yalhabu, kenan wutar shi ta tashi, bela kenan wuta, lahibatin nar, wuta ta fitar da kenan bela, ita ce wutar da babu hayaki tare da ita. Ahsha'uhu shi ko jam'i ne na hashan, Wasu sun ka ce jam'in mufrad kin shi hashan, wasu sun ka ce a'a, hashiyun ne kenan. Hashi, hashi jam'in shi ahsha'un, wasu sun ka ce a'a, hishwun ne. To kaji dai maganganu na malaman larabci. Mutumin da idan hanjin shi suna ƙuna, na ana nufin ba ana nufin sun kama da wuta ba, bit tawa, da yunwa, domin in kana jin yunwa sai ka ji kamar mi wuta ta kunna ma cikin ciki. Yace to tawa, sai shi lankwashe cikin shi. Laraba wani lokaci idan ana jin yunwa sai a ɗauko dutsi sai a ɗaure ciki saboda a ji sauƙi. Lokacin da an kai gazwatul Khandaq da babu abinci, sai da sahabbai da manzo sallallahu alaihi wasallam lokaci sun ka ɗauki duwatsu sun ka ɗaura saboda su je ƙarfi. Haka an ka taimaki addinin Allah. Kai ko ga kanan ɗan istazu, ka ci ka sha ka ji daɗi, kuma ka ce wai kai baka son kai wahala, kawai sai ka son kai ma addini aiki cikin jin daɗi. Komai ya zo maka arha, wallahi bai yiwa. Ko da ka samu wadata, ka sa ta cikin ma addini aiki. Ba wai kawai ka riƙe ba, kawai kai baka son wahala, baka son wahala, wallahi sai ka wahala. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ko shugaban ƙasar America wallahi sai ya wahala, don akwai larura. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wallahi kowa sai ya wahala a duniya. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Sai an wahala. Don kai kaɗan ka ce baka ciwo, ko shugaban ƙasar Amurka ki, sai kayi bakin ciki, sai kayi kuka, sai ka ci tuwo, sai kayi rashin lahiya, kuma akwai dush, sai kayi zuwa. Ko shugaban ƙasar Amurka bai zuwa dush. Wa asil hawa, ka saba mason rai, almurdi, mai halakarwa, daga radu'a shine abu ya lalace, yardu'u da alhamza ha sai a ce radi'un, lalataccen abu. To arrada ita ce halaka, sai a ƙara alif a ce ardahu, ya halakar da shi. Wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Yace fa kam min muhalliqin, so da yawa za a samu muhalliqin. In an ce muhalliq, asalin shi abin da ke hira yayi sama, daga alhalqu ne, hallaka shine yayi aski, domin aska tana hawa saman gashi. To muhalliq abin da zai hau sama yana yawo. Akwai wanda zai tashi ilan najmi, zuwa ga tauraro sama kenan. Lamma ata alhawa, lokacin da yayi masarrai biyayya, hawa sai ya halaka, sai ya kwado kenan. Asalin diwo in tabe akwai hawa ya hawa ya hwado, wan najmi idha hawa. Akwai hawiya ya hawa, ya so abu, shine na soyayya. Ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Kaga hawa, an gane ko? Hawiya yahwa, ya kaunaci abu, ahabba shay'a. Hawa yahwi saqata. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. To kaji su yadda suke. To in dai mutun yayi ma so biyayya, to zai kaskanta. Shi yasa wani sha'ir ya ce innal hawana lahuwal hawanu qulib ismuhu. Yace innal hawana, shi kaskanci, huwal hawa, shi na wasu ka ce ma wai so, qulib ismuhu, sai an ka juya sunan shi. Yace ma'ana kaskanci na sai an ka ce soyayya. Yace fa idza hawita, in ka ce za ka yi soyayya, laqita hawana, ya ce sai ka haɗu da kaskanci. Nan yana nufin so wanda ya wuce iyaka. Shi yasa ko ustazu kake hawa sai mace ta buga ka, sai kaga mutum ya aza sharuɗa, ya riƙe sunna 100 bisa 100, amma in ya zo sharaɗi 1000 mace za ta azabai da sun ka saba ma nassi, kuma duk shiyar da su ce to ka san ad-darurat tubihil mahdhurat. A ad-darurat tubihil mahdhurat. Shi yasa da wuya mutum ya so so wanda ya wuce iyaka bai kaskanta ba. Allah ɗai na za ka so ka tsira, don saboda shi Allah bai kaskantar da masoyin shi, Allah bai yaudaran masoyin shi, ko ba haka nan ba ne? Amma in ka so wani mutum ko ka so wani mahaluki, ba wai sun so abba ayi bai wuce iyaka abba ayi in tabe Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kakka so wani mahaluki fiye da son Allah, kakka so shi kuma daidai da son da ake ma Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko son Allah shine gaba akan komai, ba abin da zai kai ga son Allah ko ya wuce shi. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai biyo baya, ba abin da zai wuce shi, ba abin da zai kai gare shi. Sannan kuma sauran abubuwa sai su biyo daidai da su. Kuma ya ake gane son da kake ma Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hina komi? Shine duk abin da zai raba ka da Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallama kana shirye ka bar shi. Duk abin da zai sa ka saba ma Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama kana shirye ka bar shi. In ka kiya kuma, to kaskanci ya cin ba. Don duk wanda kake so wanda ba Allah ba zai iya barin ka. In mace ce kake so, don tana yawa akwai abin duniya ne, da ya kare sai ta sani inda ta yi, ta aure wani mutum. Ka talauce yanzu, kana nan da wata sana'a, da kana da shago, kaya sun ja da baya, yanzu kuma ta ce ayi an kare da kai, ta je ta kashe auren ta aure wani. Da marece kana nan kana sai da ɗan teburin ka, su biyo da ita sabon mijinta cikin mota mai sanyi su daga ma hannu. Shi yasa Allah ce: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi." Kaga shi ya ce: "Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab." Kaga Allah ya san da kana son waɗannan, dan shi yasa maka son, amma cewa ya kakka yarda son su ya wuce son da kake ma Allah da manzo. Mu ko yanzu ka sa matarka gaba, in dai matarka na son abu, ko Qur'ani bai son shi da hadisi, ka yarda da shi. Ɗanka duk abin da shi ka so, ko Qur'ani da nassi bai son shi, ka yarda da shi. Mai gidanka wanda ku kasuwanci da shi, ko wani mutum wanda kake so, ya za a yi ka fifita malaminka ko babanka ko mammakka ko ɗanka ko matarka ko fatinka akan mi? Akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kayi haka halaka ta cimma. Alama kana son Allah kuma kai mi? Kai mishi biyayya. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la'amri fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan, innal muhibba liman yuhibbu. Shi yasa da ka ce zaka daina son Allah ko ka san tun masu yi ma Allah karin tsaye, wasu ganin suka shi Allah subhanahu wataala yana da wani abu. In ka ce za ka yi ma Allah ta'addanci ko ka yi ma addini ta'addanci, kakka san tsammanin wai Allah zai kama ka ne ta hanyar da ka sani. Shi Allah hanyoyin da zai kama ɗan adam suna da yawa, ba ka san iyakarsu ba. An gane ko? Duk waɗanda kaga suna yi cin mutuncin malamai, suna zagin malamai, suna ƙoƙarin kaskantar da malamai, sawa'an cikin masu mulki ko masu kuɗi, ko ba haka nan ba ne, ko masu ganin su wata tsiyana, billahi allazi la ilaha illa katte kaga yadda mata ta take bashi wahala. Kana iya yi manassi iskanci, amma baka iya ma matarka iskanci. Amarya bata isa ta azama doka ka ketara ba. To alhamdulillah, ni yanzu na bi abin da Allah ya ce, kai min dariya, ka kibin abin da Allah ya ce, kai ko matarka amarya ta saka kayi abin da baka so. To da ni da kai wahi daraja? Ɗanka ka ƙi nassi biyayya, ɗanka ƙarami ya saka gaba ya wulakantar da kai, kana nan ya zan shaidani, kuma kana bi ne duk abin da ka so shi kake yi. Da ni da kai wani nahi? Kai ɗan boko wanda ga ganin kai waye yana, ka karanta droit, ka karanta anglais, ka karanta français, ka karanta psychology, ka karanta kowace tsiya, kana ganin bin addini kaskanci ne. Ko ba ka nan ba ne? Zuyyina lil ladina kafaru al hayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu. To wanda ya karatu su ko ga kafiran sai shiga kamar bin addini kaskanci ne. Muna gane wannan? To baka bi doka Allah ba. Baturen Amerika da na Faransa sun rubuto doka sun baka kuma ka bi. Ɗan luwaɗi mazinaci mai shan giya ya rubuta maka doka ka bi, kana ganin ci gaba ne. Ni da ni bi dokar wanda ya halice ni, akwai muƙarana? To a juri zuwa an ga tulu rahi. Don haka wallahi kakka taɓa yarda ka yi itizazi da abin da ba addini ba. Na yadda in bi Alƙur'ani da hadisi, don Alƙur'ani magana Allah ce, shi ya halice ni. Hadisi kuma magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, khairu khalqillahi da an ka turo min. To dan na bi su, mi an kaskanci ciki? Babu. To kai da kabbi abin da dan luwaɗi ya rubuta baka kaskanta, baka ji kaskanci ba, ni zan jin kaskanci? Kai da ni in bi nassi, kai da matarka ga lankwasa ka ta sa ka ka ci haram, kai cin amana, kai cin mutunci, ta raba ka da uwarka da ubanka da ƴan uwanka, kai baka ga ka kaskanta ba, ni don nabi Allah zan ga kaskanta? Haba jama'a, idza kana nabdhu ad-dini ya'ni taqadduman Fa ya nafsu muti qabla an tataqaddami. Abinda muka faɗa ya zama to dai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.